الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatu littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Yau muna Talata, yammacin Laraba, 10 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan Mai, wato watan albashi, watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam in saha 2023. Muna cikin, za mu tashi sabon babi. Mun ƙara wancan babi na sallar nafila wadda ake yi, salatu tadawwu'i. Yau kai tsaye za mu shiga babi, babu salatul jama'ati wal imama. Wannan babi zai karantar da mu sallah cikin jama'a da kuma matsayin liman, limami. An kawo min ƙara wani liman cikin limamanmu. To amma dai yanzu za mu tattauna matsala biyu. Matsala ta farko, salatul jama'a, sallah cikin jam'i, ni an falalatta. In ka zo masallaci ka samu jam'i, ya kake da wanda ya sallah shi kadai? Sa'annan kuma abu na biyu, matsayin limamin da ke ba da sallah a musulunci, shi kuma ya matsayinsa. Abubuwa guda biyu za mu tattauna. Malamai sun maganganu da yawa game da jama'a. Wa aka ce ma jama'a? Mutum nawa suke zama wa jama'a? Akwai Imamul Barbahari a cikin Sharhi Sunna ya ce aljama'a, abin da ake ce ma jama'a su ne waɗanda suke akan gaskiya ko da mutanen ba su da yawa. Idan duk mun taru muna da yawa, mun himu 1000, amma sai aka samu mutum guda cikin mu shi akan gaskiya, ya himu dalilai, to shi aka ce ma jama'a. Mu ko ba a ce mana jama'a. Wannan shine fahimtar Imam al-Barbahari a cikin Sharhi Sunna wanda ya rubuta. Abu na biyu, an kira taron jama'a ba yawansu ba, a'a, fifikon jam'i na mutum biyu ya yi na mutum guda. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin jama'a suka haɗu su biyu suka yi sallah, to sun yi lada bisa ga wanda ya shi kadai. Idan suka wuce su biyu suka kai su uku, sun yi lada wanda suka yi sallah su biyu. Sai manzo Allah ce wa ma zada fa huwa ahabbu ila Allah. Duk jam'in da yayi yawa ya karu, yayi mutum uku, ya tahi ya ta ya kai mutum 100, to shi an mahi soyuwa zuwa ga Allah. Kenan ko ga jam'i din wanda suke da yawa cikin taro suna da bambanci da waɗanda ba su da yawa. Abu na biyu, muhimmancin jam'i a cikin sallah ko kuma ga rayuwar musulmi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce alaikum bil jama'a, na hore ku da biyar jama'a. Man faraka al jama'ata qabara shibrin, duk wanda ya rabu da jama'a gwargwadon taka, faqad khalaqa ribqatal islam min unuqi, hakika ya tube igiyar musulunci daga wuyansa. Kuma akwai hadisi da Annabi ke cewa yadullahi ma'al jama'a, hannun Allah, taimakon Allah shina tare da taron jama'a. To wannan babu zai karantar da mu sallah cikin jam'i wal imama da kuma limamin da ke ba da sallah. Akwai mazhaban Malikiya suna ganin wanda ya kowa ya ba da sallah, wanda ya cincinta shine shugaban gida. Idan an zo cikin ofis ko an zo cikin unguwa ko an zo cikin shiya, ga wanda adda wuri, sai kuka taro wurin kuna hira. To idan lokacin sallah yayi, to babu wanda ya cincinta ya ba da sallah a mazhaban Malikiya sai wannan da yake da ma'aikata ko yake matattarar inda mutane suke zuwa. To amma akwai wanda suka saba, suka ce a'a, shi dai ba da sallah ana unhwani da wato personality din limamin da zai ba da sallah, ya kasance sallar duk da take lalacewa, duk da ta cakuɗe, yana iya gyara ta ba tare da ya sallame ta ba, ya yi sabuwar sallah. Malam Abdullahi Gwandu Balaraben Hausa a cikin littafin sa Dawul Musalli ya ce sallar da aka wa gyara bayan ta lalace aka yi mata kabliya ko ba aka gyara ta aka yi ta da Allah ke so, to sallar nan ta yi sallah 70 ga wadda ba a wa gyara ba. Wannan fahimtar Malam Abdullahi Gwandu a cikin littafin sa Dawul Musalli, wallahu a'lam. An Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala salatul jama'ati, sallah cikin jama'a, afdala min salatul fazz, ta fi sallar mutum shi kadai bi 27 daraja, da daraja 27. In kai sallah cikin jama'a.
To ya hi lada a wajen Allah bisa ga wanda ya sallah shi kadai da daraja. Yan ce daraja, daraja wasu malamai suna ganin ya hi lada, domin daraja kamar matsayi matsayi ne, matsayi matsayi ne har 27 Allah bai kusanta ka gare shi idan ka samu jam'i, ka yi sallah cikin jam'i. To amma waɗanda suka tayi da cewa juz'an, ga hadisin nan muttafaqun alaihi, sai ce walahu ma ya tabbata ga Buhari da Muslim ana bi Hurairah radiyallahu anhu bi 25 juz'an. Sallah cikin jama'a ya fi lada bisa ga wanda ya sallah shi kadai da yanki yanki na lada yanki 25. Wa kadhal lil Buhari, haka yake cikin Sahih Bukhari, ana bi Sa'id wa qala daraja, cewa yayi yafi daraja daraja 25 ko 27 wanda ya sallah cikin jam'i. To kuma in kai sallah cikin jam'i, hikimar taron jam'in nan, Allah zai fara diba zuciyar liman, ya ga liman da ya kabbara harama me ya fuskanta. Idan an yi sa'a liman yana fuskantar Allah ne, yana fuskantar wato lahira da kuma kakkaɓe duniya da abin da a cikinta, to alhamdulillah, sai Allah ya karɓi sallah, ba sai an shigo sahu na farko ba. Idan aka cimma liman an samu matsala, lallai yana sallah na amma dai akwai yaye yayin duniya, to za a hita batu ne sai a shiga sahu na ɗai. Da sahu na ɗai inda za a fara lissafawa da bakin dama har zuwa abin da ya kai ina ƙarshe. Idan an cimma duk mamun nan gaba ɗaya sun bi jam'in nan, dukkaninsu sun fuskanci Allah, ka san dai yana da wuya ga ɗan Najeriya yanzu. To in aka samu dai wani na ɗan yaye yaye, ya kwalho ne ya kwalho nan, sai a hita batun sahun na ɗaya sai a shiga sahu na biyu. To duk za a cin musu, da za a cin musu gaba ɗayansu suna sallar nan amma rayuwar tana wani wuri, amma sun yi jam'i, to Allah zai ba su lada saboda haɗuwar da suka yi suka yi jam'i. Don haka jam'i jama'a kada a yi wasa da shi. Ba wani dalili, ba wata hujja takamamma wadda za ka iya faɗa ma Allah a ranar tashin alkiyama matuƙar kana da lahiya ana sallah baka zuwa jam'i, babu dalili. Wata ɗaliba ɗazu ta kawo ƙarar mijinta cewa yana wato lattin sallah asuba, bai zuwa jam'i haka, yana kai ƙarfe 3 yana kallo, kuma malami ne wai, ƙarfe 3 yana kallo, sai ka rasa wani irin malanta ta ita kuwa, amma ya ki samun sallar asuba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai sallar isha'i da sallar asuba, ya ce gaba ɗaya da mutane sun san falala da lada da irin shirin da Allah ya wa masu zuwan su jam'i, ya ce wallahi da sun zo musu koda da rarrafe ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi rangwame ba, har cewa yayi tsiri kaɗan in ba da umarni a samu ƙatta su yi itace in je gidan da mutanen da ba su zuwa jam'i in sa a kunna hetur a ƙone gidan nan, a ƙone duk wanda a cikin gidan da dukiyarsu da kaya da mata da masu rauni, duk a ƙone su sanadiyar ba su zuwa jam'i. Wannan ya nuna mana jam'i wajibi ne. Da haka babu wani dalili, ba wata hujja, ba makaho kake ba, ba rashin gani an baka yi ba, kawai ka ƙi zuwa jam'i masallaci, ga masallaci unguwa ko ga masallaci cikin shiya ko ga cikin gida, ka ƙi yin jam'i sai an ƙare sallah ka sheƙo da gudu ka zo ka yi sallah ka kai kaɗai. Akwai sabanin malamai na cewa wanda duk yayi sallah bayan ya ji kiran sallah bai halarci wannan kiran sallah da yayi ba, to ko ya sallah Allah bai karɓa. La salata li jaril masjid illa fil masjid, wannan fatawa Ali Abu Talib ce. Babu sallah ga makwabcin masallaci sai yayi, sai ya zo masallaci. Don haka mu kula da wannan matsala, matsala ta babba. Shine sa su mata da aka zo za a ba da wannan garabasa, su ko sai aka ce su yi jam'in su cikin gidansu. Duk lokacin da suka kusance ƙurya suka laɓe inda ba a ganin su, ko sun yi samun lada. Don haka maimakon su taho nan masallaci, su tsaya cikin gidansu su yi sallah, Allah zai ba su lada irin lada da ake bawa wanda suka yi jam'i. An gane ko? Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda rayuwata take a hannunsa, laqad hamamtu, haqiqa na yi nuhin, an amura bi hadabin, in yi umurni a je a yi itatuwa, fa ya hata dibu a yi icce, summa amara bis sala, sa'an nan in yi umarnin sallah, fa yi uzanu laha, in sa ladan yayi kiran sallah, summa amura rajulan, sa'an nan in umurci wani mutum, fa ya ummun nasa, yawa mutane limanci, summa ukhalifu ila rijalin, sa'an nan in wakilta in kama hanya in tahi zuwa ga wasu maza, la yashhaduna salata, wanda ba su halartar sallah, fa uharrika alaihim buyutan, in ƙone gidajen su bayan da ni wadda su. Manzo Allah ce tsiri kaɗan da na ba da umarni a samu katta su ce su yi horda horda icce, a zo a samu kalangari, a samu hetur, a samu ashara ko kyasto, wanda za a zuwa gaba ɗaya a balbala gidan wanda mai gidan nan bai zuwa sallar jami'i, a ƙone shi gaba ɗaya, a ƙone magana. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, cewa yayi lalle duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙone, bai kula da mata ba suna da rauni, kuma bai kula da ƙananan yara ba suna da rauni, bai kula da dukiya ba tana da muhimmanci.
Manzo Allah ce a kona gidan nan, to ya nuna abin nan da suka bari wajibi ne. In ba wajibi na bai ce ayi abin da yake ba wajibi ba, ayi hukunci ga abin da an ka bari wanda ba wajibi ba. Wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda rayuwa take a hannunsa, law ya'lamu ahaduhum, da ɗayan su ya san idan ya zo jam'i, annahu yajidu arqan, zai samu kashi saminan mai mai, da kwasan in ya zo masallaci jam'i zai samu kashi mai mai, aw mirmatai ne, ko zai samu mirmatai ne. Malamai sun fassara biyu game da mirmatai ne. Wasu suka ce mirmatai ne shine kibiya guda biyu ta halbi, shi ma muhimmanci gare su a mayaka a da sai an ka ba kibiya ta halbawa, ita ma tana muhimmanci. To kamar yanzu bindiga misali, kaga tana da muhimmanci. Ko kuma mirmatai ne, akwai naman kohoton raƙuma na shanuwa, wannan na ƙasa ne shi aka ce milmu, milmu daga romuwa ne. To wannan da mutane sun san in sun zo masallaci suna samun wannan ni'ima, manzo Allah ya ce hasanatai ne masu kyau, la shahidal isha, wallahi da mutane sun halarci sallar isha. Kuma haka yake, duk masallacin da an ka san in an zo aka ƙara jam'i, ko ba haka ba, ana samun mi, ana samun yan dubu dubu, kowa za a bashi ya je sai dan karya. Wannan masallaci sai ya samu fasinjoji da yawa, al'umma za su tare da a taho da yawa. To manzo Allah nan kashi ya kwaɗi mai mai kamar nama, kaga nama ai da kuɗi kuɗi ka saye. Don haka kenan ya nuna mutane sun yi ganin abu wanda yake ƙasa bisa ga abin da ake jinkirta. Shi ne sai Allah madaukakin sarki ya ce man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu, duk wanda ke son mai gaugawa ita da duniya, Allah ya ce ajjalna lahu, to za mu gaugauta mu bashi. Amma ajjalna lahu liman nasha'u, za mu gaugauta mu bashi ga wanda mun kaso, kuma liman nuridu, ga abin da muke nufi. Summa ja'alna lahu jahannama, sa'an nan mu sanya jahannama gare shi, ya sulaha, ya shige ta, mazmuma, yana walakantacce, madhuran, abin tozartawa, ko kuma mazmuma, abin zargi, madhuran, abin walakanta. Allah ya kare. To don haka mu kula. Kuma shi sallar jam'i wa dole ne, inda kana masallaci ka tadda iyalinka, ka tadda 'ya'yanka. Kuma matsalar da muke fuskanta yanzu shine rashin tsayawa a kula da yara. Sai a ga dattijo ya zo masallaci jam'i, amma yana ɗiya sun kai 10, gaba ɗayansu babu wanda ya hito sallah. To wannan lahira sai Allah ya tambaye ka. Don Allah cewa ya ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Bai cewa dai ka tsare kanka ba, cewa ka tsare kanka kai daga shiga wuta, sai ce kuma ka tsare iyalanka daga shiga wuta. Wa mur ahlaka bis salati wasbir alaiha, ka umurci iyalanka su tsaye da sallah kuma su yi hankuri akan ta. Kaga iyalanka an ka ce kuma su yi hankuri akan ta. La nas'aluka rizqa, Allah ce ba mu tambaya ka ba mu arziki, nahnu narzuquka, muki azarta ka, wal aqibatu littaqwa, ƙarshen ƙarya na masu tsoron Allah. Kenan yanzu jama'a bayan mun zo masallaci to mu gargaɗo ɗiyan mu, su kuma mata da a cikin gida mu tabbatar da sun yi arwala, sun kusanci sallah farkon lokaci. Wallahi in kai yadda kana tsira da kanka kai, amma baka tsira da iyalinka, baka aikata abin da Allah ke so ga iyalinka, baka cewa su yi jam'i su iyalinka, to ranar alkiyama za su ci ma kwala su hana ma shiga aljanna. Wannan haka yake. Haka wajibi ne kowa ya kula. In ka tadda mutum yana da wani magaji gaba ɗaya, in sa in jijji da tayi gaba ɗaya, kowa haka dole sai ka tashi da kwana, dole dole, saboda jidali da bincikenka da tashe ka, dole in ka mana kuma ciki na waya kela ma kuma baka yi mai, dole ka tashi ko ba don Allah. Kaga dai jam'i dai sai kai jam'in nan, sai dai in ka kare kai ta kwana ka, amma dai kai jam'in. Kuma haka ne, haka abubuwa suke. Kuma duk gida ya kamata a samu wanda yana nan yana da irin wannan tsanani game da sallah, ka ai wasa da sallah. Wanda sallah ita rage muna gaba ɗaya a cikin abubuwa waɗanda ake suke maimaituwa ga bawa na ibada, babu abin da ya rage irin sallah. Wanda sallah to in muka ce kuma ita ko sallar ba mu yinta, to mina na gaba ba Allah amsa ran tashin kiyama. Da haka mu kula da ita sosai, mu yi ƙoƙari mu mai da hankali akan ta, sannan kuma mu cilasta da 'ya'yan kuma mu ga da suka sallah don mu yi ƙoƙari mu gyara musu. Allah ya sa mu dace. Matsalar da ke faruwa sai a ga ɗalibai sun ce makaranta an yi karatu an ƙare, amma in sun dawo gida uwaye sai su roshe karatun da aka wa ɗaya. Yaro ya zo makaranta an yi karatun hadisai, an yi karatun bulugu, an yi mai karatun sahihu Buhari, an yi mai karatu kaza, ko kuma in ba su kai can ma an musu karatu irin Zadul Zawjaini, Zadul Muslimat, amma yana shigowa gida ne da islamiyya ya dawo yaron, ko kuma da islamiyya ta dawo ɗaliba tana shigowa gida sai ta ga uwarta tana kallon labari na, ko tana kallon girman so, girman so yake ko izar so, ko tana kallon daɗin kowa. Kaga shi ya dawo makaranta, uwa ta wanda ya kamata ya yi koyi da ita ga tarbiyya, ita ga tana kallon katta da ana ba ina ba littafin sauke su da shi ta kallo tare da ita. Wani ya tara ɗiyanai suna kallon wato kasusuwan batsa da shi da ɗiyanai zaune gaba ɗaya ana kallo kasusuwan batsa, sai Allah ya liƙe idanuwansa sai zama bai gani.
Sai ke ce babban ɗani da Allah a canza layin nefa don ya ga duhu ya kage. Sai yaro ya ce baba akwai wuta wallahi, sai dai kila duhun nefa kada an ka ɗauki, wallahi baba akwai wuta. Kaga Allah ya jarabe shi yana kallon batsa tare da wa, tare da ɗayansa. Allah shi da al'umma. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam asqalu salati ala almunafiqina, mafi nauyin sallah akan munafikan Allah salatul isha'i, sallar isha'i wa salatul fajri da sallar asuba. Sallar isha'i da sallar asuba tana da nauyi ga munafikan Allah, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake tataccen munafikin Allah ya samu masters ko ya samu PhD ga zama ne munafiki, to za a ga sallar isha'i da sallar asuba tana da kasala gare shi, tana da rauni. Kuma Allah haka ya siffanta mana munafikai, ya ce su siffan munafikai wa idza qamu ila salati qamu kusala. Idan suka miƙe za su sallah munafikan Allah za su samu suna ragganci, suna kasala. Siffan munafikai sai Allah ce yura'una nasa, duk abin da su yi ba don Allah ba sai don mutane su gani. Sai Allah ce wala yadhkuruna Allah illa qalila, babu masu ambaton Allah, munafikan Allah ba su ambaton Allah sai kaɗan daga cikin su. Don haka siffa ce ta munafici, in ka ji za a isha'i ka sa kasala. Akwai wanda da an ya ci tuwon magariba sai hita, yana munafikin Allah bai yin sha'i, za ga kato bai sallah. Kuma shekaran da muka karanta wannan, muka karanta nan wannan majalis, Mika'ilu ya ce ya san adadin ruwan sama ke jiɗuwa ko kwara nawa, amma wata ta kwanta ba ta yi isha'i ba, aka sa mala'iku suka kama rubuta mata zunubai, bai san adadin zunubin da aka rubuta mata. Dan haka kowa ya kula da sallah, sallah ga ita ɗaya ta rage. To in ba sallah ba mi ka kai? Aikin haji ne miliyan 3 nawa gare ka ko kuma uku baka da. Azumi daga shekara sai shekara, sannan zakka ita uwa uba, zakka miliyan 2 da yan burbuɗi nawa gare ka? Kaga duk waɗannan abubuwa na rukunin musulunci sallah ce ke maimaito. Kuma ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zai rasuwa ita dai an haga yana maimaitawa, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Ku lazimci sallah, ku lazimci sallah, ku kula da abin da daman ku yan mallaka na masu rauni mata da bayi da sauran yara ƴan ƙanana, ku kula da su da ku ci amana su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, Allahumma ij'al qurrata ayni fi sala wal arham. Allah ka sanya sanyin idanuna game da tsaye da sallah da kuma zumunta, abin da yake na dangi na ƴan uwa. Kaga zumunta da sallah, manzo Allah ya ta addu'a game da muhimmancin su. Kuma wannan zumunta da kuma gani da ita amana, ranar alkiyama su za su hana bawa shiga aljanna. Manzon Allah sai sama yake cewa za a kusantar da siradi, ya hire za kai gashin kai ya hishi kabri, sannan ƙasa ce akwai wuta, mala'iku suna riƙe da kulake a ƙarƙashin ƙasan nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ina gehen dama, Annabi Ibrahim yana gehen hagu, suna rabbi sallim, rabbi sallim, Allah ka sa a tsallake, Allah ka sa a tsallake. Sai zumunta ta zo ta yi tsaye gehen dama, amana ta zo ta yi tsaye gehen hagu. Da ka zo gada ta farko gada bakwai ce, za a fara tambaya. A'a, zaman ka da kai da iyayenka, sai Allah ya taimaki Allah, ni kan na kula da su, ban sauran su ya ɓaci, na kula hannun rabu lafiya da mahaifina bai taɓa yi min hada ba, kuma na tuba na roƙai kuma ya gafarta min kafin ya mutu. Sannan mahaifiyata ina jin tsoron abin da zai bata mata rai, ka faɗa ma Allah, mala'iku suna nan da kwafin ɗin rayuwar da kai. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lalle tare da ku akwai masu kula da ku, suna rubuta duk aikin da kuka yi. Wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana wadda bawa zai hurtawa in ji Allah face tare da shi akwai raqibun atidun, mai ƙarfi, mai kula, mai tsananin kula, shine mala'iki wanda ke kwafe aikin da bawa yi. To in ka ci hukunci sai a ce to sallafa shekarar ka nawa ga a tare ta, sai a ce Allah ko da an kashe ni shekara ta 50, sai Allah ce to cikin shekara 50 sallar shekara nawa kai? Da kai a samu sallar shekara 2 da wata 5 cikin shekara 50. Ko yanzu ka zo kan buga su ba su kaiwa. Yanzu nan mu zo mu yi lissafi da kai sallar shekara ka 50 ba kai sallar shekara 2 ba da wata 5. In ka auna duk sallah minti nawa na? Minti nawa ka sallah? Ko Saudiya ya ka minti 15. To buga su minti 15 da so 5, ba sallah biyu aka cikin yini ba. Sai ka buga so 30, sai ka buga su so 360, duk gaba ɗayan su gaba ɗaya ba su awa 10. To auna haka gani, ka kusan shekara 30 amma ba kai sallar shekara 2 ba. To sai Ubangiji ya ce to mun ji kayi sallar, kayi ibada, ka ƙare. To sai Ubangiji ya ce ina zumunta, sai ta bi ta hito da siffar jiki, ta ce Allah khuza hana haza, ka kama min wanga, bai da a sashi aljanna ba, saboda dan uwa ne nake, ni zumunta, ni ina da alaka da uwa tai, ina da alaka da baba ne, bai taba sadar da zumunci ba tsakan kaji. Sai Allah ce lallai ko ba a shiga aljanna, zumunta tana da ƙara, domin da nan halicci bawa sai zumunta ta shafe ka. Allah ce Ke zumunta ke ko ni alaka ke da dan adam? Tace ubangiji ni ma ina da haƙƙi da shi don bawa ne. Sai ce to zumunta ya hankuri, na yi miki alƙawari ni zan tsaya miki, duk wanda ya yanke ki in yanke rahamata gare shi, duk wanda ya sadar da ke in sadar da rahamata. Tace to na da yanzu kan abai an ƙare zumunta ba a sallame ka ba sai amana ta zo. Allah ya an bashi amanan wani ya ci amana, an bashi amanan wance ya ci amana, ai shikenan. Jama'a akwai bala'i ko babu? Akwai bala'i. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Don haka kowa ya ƙoƙari ya kula. Ko yanzu yanayin da muke ciki gari bai zuwa to abu ga waya, abu ga waya ya so kawo ya gwaggo duk kowa lahiya lau. To Allah saka da hidu, Allah ya ƙoƙari a gaisa mun su ni lahiya lau nake wallahi. Amma dai abubuwa kun ga sambisa kun koma kuma sambisa, don Allah ya himi an gaba gare ni ba. Wannan zumunta manzo Allah cewa sillu arhamakum wala bisalam, ku sadar da zumunta ko da sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi kawo, alhamdulillah kana alhamdulillah. To na bugo na dai in gaishe ku. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Asqalu salati alal munafiqina, mafi nauyi sallah akan munafiqan Allah, salatul isha'i, sallar isha'i, wa salatul fajr da sallar asuba. Walau ya'lamuna ma fihi ma, da sun san abin da a cikin su na sallar isha'i da asuba, la atawhuma walau habwan, da sun zo musu koda da rafi ne. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka roto shi. Wa anhu radiyallahu anhu qala ata annabi sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma, wani mutum makaho ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, innahu haqiqa shi laysa li qa'idun, ni ban da dan jagora ya qudini ila masjid wanda zai ja ni zuwa masallaci. Shi wannan makaho ne bai da jagora wanda zai kai shi masallaci. Kaga a wata ruwaya cewa yayi makaho ne bai da dan jagora, kuma masallaci yana nesa, kuma akwai dabbobi yana jin tsoro zakoyi da dabbobi kuraye su canye shi, sannan bai da inda zai na ya kai kai da masallaci. Annabi ya saurari matsalolinsa sai ya roƙi rangwame ga manzon Allah, fara kasa lahu, sai annabi ce to ai ma rangwame, ka je kai sallah cikin gidanka. Falan ma walla da ahu, lokacin da ya juya sai annabi ya kiraye shi. Fa qala, sai annabi ya ce masa hal tasma'u nidaa bis sala, kana jin kiran sallah? Qala na'am, sai ce eh lalle in kai kiran sallah ina ji. Qala, sai ce to fa ajib, karɓa, ba ai ma rangwame ba. Jama'a mu kalli hadisin gaba. Makaho na duk idanu ne ka kuna bai gani, bai iya kai kai ne masallaci, gida ne na nesa tsakankani ne da masallaci, sannan yana jin tsoron gaba ɗaya dabbobi masu cutarsuwa. Ya faɗi matsaloli, manzo Allah ya saurare shi, da ƙarshe ce mai an yi mai rangwame saboda uzurin sun yawa. Bayan ya juya annabi ya ce aka kiran sallah kana ji? Ya ce eh. Ya ce to tun da kuka ji kiran sallah ba ai ma rangwame ba, karɓa kiran sallah. Ai mutum ƙato ya shi ne da duma ko yana bella speaker. Wani ma in ce mai daɗi haramar gidansu zai tsayawa ta yi sallah, ana jam'i ana jam'i yana jam'i don yaran ma Allah ya kuma Allah ba shi lada. Ka shirya ka sha lahira wallahi. Wallahi duk wanda ya saba sunnan manzo Allah da gangan, wallahi Allah ya alƙawari biya hime. Magabata ai sun zamo game da sunna, akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku bai jin tsoro amma ya khashal ladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himar aw yaj'ala Allahu suratahu surata himar. Shi ɗayan ku baya jin tsoro, ɗayan ku baya jin tsoro ya ɗauko kansa gabanin liman ya ɗauko cikin jami'i, ko ya ɗauka ko liman bai ɗauko ko ba, Allah ya sai ya jiki ne irin jikin jaki, ko ya mai da surar kai ne sura zai irin surar jaki. Ku ɗauko littafin da aka ce ma usurul gaba fi ma'arifatu sahaba. A cikin wannan littafi aka samu wanda ya saba wannan hadisi da gangan, ya ce ta yaya Allah zai yi mutum yana bawa yana mutum sannan ya mai sai jaki, shi zai ɗauka ko daga sallah liman tun bai ɗauko ba, ya gani in Allah na iya wannan. Ya bi wani jam'i cikin jam'in da malam ya kawo cikin wannan littafi, da ƙarshe cikin jam'in ya ɗauka ko liman bai ɗauka ko ba, ubangiji ya buga posta da shi ta zamo alama, ya zamo aya gare, sai ubangiji ya mai sai jaki gashi nan gaba ɗaya ana gani sura ta jiki, amma kuma yanayi na huska da yanayin komi na kutumbun jakai da sauransu, saboda da gangan ya saba sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ɗayan ku ya tashi daga bacci kada ya bai sanya hannunsa cikin abin arwalla sai ya wanke hannunsa uku, fa innahu la yadri aina batat yaduhu, domin bai san ina hannu ne kwanta ba. Malamai suka ce wanke hannun ka yanka sanya cikin abin arwala ko wanka ko kayan wanka, sai ce abin da za a sa ake wankewa ta'abbudan la tanaffuzan la tanazzufan, zaka wanke hannun saboda ibada manzo Allah ya ce a wanke, ba wai don hannunka da tsafta ko wanki kai iya ka tsafta, to ba a son ka sanya hannunka da tashin ka da kwana a cikin abin da zaka wanka ko arwala sai ka karkata ka wanke hannun nan su uku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce shi kan ya san inda hannu ne ya kwana, yana kwantawa Allah ya ɗauko mala'iki ya liƙe hannu ne ga duburarsa har sai ta waye, saboda saba manzo Allah da gangan a hadisi guda.
Don haka mu kula da waɗannan matsaloli. In an ce abu ya inganta daga manzon Allah, kakka ce a ganin ka. To a gani na, wani gani da ka kakka gani an ganan ma, wani gani da ka game da sunna, annabi ya ce kaza, ka ce kai ga gani. Akwai wanda ke cewa wannan sunna da manzon Allah wani ba ta dace da zamanin gaba, wanda magana kafirci ce. Haka Sheikh Islam Ibn Taymiyyah wani ku ba ta dace da wani zamanin gaba ba. Allah zamani, Allah zamani. Kuma in kana karatun Alqur'ani kana gani, shi ne sa koyo shi duk wanda yake shiga ɓangaren nassin Alqur'ani shi na ganin matsaloli, Allah na karantar da shi in kana karatun Alqur'ani. Don haka cewa a ganin ka akan abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakkai da maka wani ganin Allah ya ganan ma kuma manzon Allah ya kare. Shi ne sa malamai suka ce duk wanda yayi ganganci game da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imamu Malik ya ce ana jin tsoron ya kafirta kai tsaye. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗannan da ke saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoro, su yi sauna, su yi takatsantsan, an tusibahum fitina, fitina kada ta same su. Imamu Malik ce fitina nan huwa shirku, domin da saba manzon Allah kafirci da ka hada, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta shahe su ma saba manzon Allah da gangan. Don haka annabi yayi arwala kaza, yayi arwala, kaka ce a'a ni kan wagga arwala ta saba fiqhun malikiya, ta saba maka kaza ta, a'a, tunda ya inganta daga manzon Allah, abin nan da ya inganta shi zaka aikata. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ittabi'u ma unzila ilaykum min dunihi wala tattabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Sai Allah ya ce mi qalilan ma tazakkaru. Ku bi abin da Allah ya saukar muku daga ubangijinku, shine alqur'ani. Allah ce ya bi alqur'ani cikin qur'ani, kada ku bi duk abin da koma bayan alqur'ani ku yi mai da'a. Allah ce kar ku bi wannan. Allah ce ɗan kaɗan ne ke wasu. Allah ka sa muna cikin ɗan kaɗan. To wannan bawan Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ba ai mai rangwame yayi sallah gida ne, bai tai masallaci ya karɓa kira. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala man sami'a an-nidaa, duk wanda ya ji kiran sallah falam ya'ti bai zo ba, fala salata, babu sallah lahu gare illa min uzurin, sai yana da uzurin rashin tahiya. Uzuri shine rashin lafiya da sauransu, ko haila, ko kuma tahiya, kila matahi kake kaji kiran sallah kuma kana cikin mota babu idan ai kace a tsaya, da sauran dai uzurin da shari'a ke karɓa, ba uzuri na ganin dama ba. Yanzu akwai test ɗin da wani ɗalibi ya turo mini cikin WhatsApp cewa sati ne 8 bai jam'in jama'a ba, kuma har mantawa ya kai matahi ne kasuwan kasuwa na bai Kano bai ina bai Lumai bai ina ko ina ta yaya kai da kuɗi, amma har mantawa ya kai da juma'a ta zagayo. Don haka abin da ya sa turo ne wannan test cikin WhatsApp cewa yana tambaya ya matsayi ne kai, inda ka ji amsar abin bai kyau. Wato kaga kenan shi addini ne ma babu wani da babu ma wani da addini ne. Don haka har juma'a ka kewayowa bai ma san yau juma'a ba, saboda ba cikin tsari ne, kawai kuɗi a cikin rayuwa ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka thalatha juma'in, duk wanda ya bar juma'a uku tahawunan biha, don walakantawa bai ɗauke su suna da matsayi ba, manzo Allah ce daba Allahu ala qalbi, Allah zai shahi imani cikin zuciyarta. Za a sa sam a sa marhi a ruhi imani, babu za a yi imani ya shiga cikin zuciya, Allah ya ruhe wannan imani, bai da imani ai ya mutu. Sallar juma'a suna 8 yayi shi tambayar da bai samu jam'i ba, kuma da gangan, ba mantuwa ba, haka wadi da gangan haka kawo ya turo. Akwai wani hadisi wanda Imamu Abu Dawud a Dayalisi ya kawo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man taraka thalatha juma'in, wanda bai bar juma'a uku, kataba Allahu lahu fi kitabillahi muha wa la yubaddalu min almunafiqina. Allah zai rubuta shi cikin tatattun munafikan Allah a cikin littafin da ba a canza ba a hurwa, shine Lauhul Mahfuz. Da kai sati uku da gangan baka yi juma'a ba, to za a rubuta ma munafikin Allah hake tataccen munafiki Abu Sakawo ba a goge sunan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mu kula, wani za a ga yana fitowa an kare sallar juma'a, yana ta yana takama yana wani laudi yana ko mu ne Sokoto. Allah ya mana hikima, shekara 21 da suka wuce masallacin juma'a uku gare mu, amma yanzu muke da 76 wannan masallatan juma'o'i. Cikin su akwai waɗanda ke juma'a ƙarfe 2:25 zuwa ta 30 irin hahu. Don haka duk inda muka samu sallah mu daga tasowa juma'a 1:30 har sallama har jawo tagogi, an jawo tagogi mu ne masallaci 1:30. To in baka samu sallah mu ba mu da akabo, to akwai masu biyu saura kwata, akwai masu biyu saura minti 10, akwai masu biyu daidai, 2 da minti 10, 2 da kwata, 2:20, su huɗu suna can Sai 2:20 daidai liman ka jiɗo a saman mambari. Ha, kuma duk baka samu jam'i ba, jama'a ba ta da girma gare ka kenan. Allah shi da al'umma. Wani hadisi rawahu Ibn Majah wa Daraqutni wa Ibn Hibban wal Hakim wa isnaduhu ala shart Muslim, isnadi ne yana akan shart Muslim, lakin rajjaha ba'duhum waqafahu, sai dai wasu malamai sun ce wannan hadisi ne mawquf, fatawa ce. Wa an Yazid ibn al-Aswad radiyallahu anhu annahu sallama ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salat as-subhi, cewa yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah asuba. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya kare sallah, idza huwa bi rajulaini, sai ga manzon Allah ya ga wasu maza guda biyu, lam yusalla, ya ba su yi sallah ba. Annabi ya kare sallah asuba, yana sallama sai ya ga wasu maza guda biyu ba su samu jami'i ba. Kai ba da abihi ma, sai annabi ya ce a kiraye waɗancan mazancan guda biyu a kawo su. Fa ji abihi ma, sai aka ce aka cicciko su. Wallahi mallan sarkin Kaisara cewa yayi duk duniya bai taba ganin wanda mutane ne ba magoya baya ne kai mai da'a kamar da sahabban manzon Allah ke wa manzon Allah da'a. Yanzu manzo sai a sama da ya ce a ɗauko mutum yana rufe baki, yanzu ana kawo shi. A ƙwarai ku babu sassauci sara. Su sahabbai wa Allah ya ce cikin suratul Ahzab, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sun yi son annabi bisa ga kansu, sun zabi annabi akan kansu. Mutum kaga an harbo kibiya sai ga duk duniya ni ya so, babu abin da ya so irin ijiya ce, sai ga ya buɗe ijiya ce ta kai. Wani malamin suna ka taba kariya da za a maki kace ka tora malami madadi ne ce kai wala wala ya bashi kashi wace shi yawa wata wallahi abu kuma zai gobe bai sake ba. Inna lillahi. Wala bin Ubaydillah haka an kai wallahi. An harbo kibiya da aka harbo kibiya ta taso sai da ta dofari zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbatar da lalle kibiyar nan da zuciyar manzon Allah za ta kaiwa, sai ga duk duniya ni ya hiso, sai ga igiya ce ta damar hiso, sai ya kare igiyar juyawa ɗaya ya kwanta ya kare igiya, sai igiya sai kibiya ta kahe ga igiyar Talha bin Ubaidullah. Sai manzon Allah ya kode, manzon Allah yana miƙewa tsaye sai ya ga ashe wani kafiri ne ya harba kibiya don ya kashe annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ya gani, kuma Allah madaukakin sarki ya sa ya kare igiya ce. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya duka, sai sa hannunsa mai albarka sai ya ɗige wannan kibiya ce, sai sa hannu ne sai shahi wani. Sai Talha yake cewa igiyar da annabi ya taba wallahi ta hai gani bisa ga wanda bai taba ba, saboda albarkar hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, wale ko lalle ya kaga kai kabbara Allahu akbar, wale ko. To nan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan maza guda biyu ba su yi sallah ba cikin jam'i, sai annabi ce a ɗauko su. Tar'udu fara'isuhuma, sai aka fajiya bihima, aka zo da su. Tar'udu fara'isuhuma, naman cinya suna makarkata. Annabi ya ce a ɗauko, kaga baka sallah da kai ba. Sai aka cincibe su aka zo da su. Fa qala lahum, sai annabi ya ce musu, ma mana akuma an tusalli ma'ana, mu hana ku koyi sallah tare da mu? Qala, sai suka ce kar sallaina fi halina, wanzu Allah ko da muka zo mun yi sallah cikin dakunonin mu, can gida mun yi sallah. Qala, sai annabi ya ce to fala tabala, kar ku sake, idan sallaitu ma fi nihalikuma, idan kuka yi sallah cikin gidajen ku, summa adraktum al imama, zana kuka riski liman, walam yusalli, bai sallah ba, fa salla ya ma'ahu, sai ku yi sallah nan tare da shi. Fa innaha nafila, fa innaha lakum nafila, sai ya zama waccan ta zama muku nafila wanda kuka yi da manzo Allah ita farilla, ko ba haka ba? Sai ya zama waccan da kuka yi nafila. To kuma haka yake, ko yanzu ka yi tahiya, an gane, ka tafi masallaci, ka cimma masallaci kai kai sallah kai kai kadai, ka ce masallaci suna jam'i, jona ka yi wannan jam'i, waccan da kai yi nafila ce, wagga da kai ita a farilla, don ita ka samu jam'i a kanta. Ko ma ya samu hakan ba zai mamaki wannan cikin jihar Sokoto yanzu nan wanda muke sallah nan Folo da Samar da sauran ire-iren wuraren gada har da 'yan siyasa da 'yan barayin gwamnati aka ce kuma ma'aikatan gwamnati. To da ƙarshe in kai sallah nan ɗai daidai masallacin Shehu sai 2:20 ko da 30 aka sallah. Kun sa sallah ku ƙarfe ɗai ta rage ta wajen al'arshi, har ma wasu sun manta, wasu sun manta sun yi sallah, in suka ji kira cikin gari suna azumi ne, suna azumi asar ce, to su ko yanzu su a zuhur. Ya ka irin haka in kai sallah ka kai kadai nan, kila ka zo ne baka samu jam'i ba, katte can ka cima suna jam'i, jona wadda ta zama nafila, wadda wacce da kai ta zama sallar farilla. Allah ya samu dace. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa lafdhu lahu wa thalatha. Ahmad ya rawaito hadisi lafazi na shi ne da mutane uku. Wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Tirmidhi Abu Abdullah ya ce hadisi ne sahihi, da Ibn Hibban al-Busti sun ce don hadisi ne sahihi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ma ju'ila al-imam, kusani kadai an sanya liman li utamma bihi, domin ai koyi da shi. Inda ana girmamar da limammai ga al'ada gaba ɗaya, to liman ya yi shugaban ƙasa daraja a ƙwarai ku.
Yanzu yau a mutu a zo gaba ɗaya da a ba da sallah, ba a ce ma shugaban ƙasa excellency shiga gaba, saboda an san ka tobara ta wala gilli ta da shi bai karanta addu'o'in nan. Za a samu wani ustazo ko a ce aka maka Allahu bismillah. To ashe kaga kenan liman a gaba. Shi yasa su Saudiya babu mai daraja in bancin mutum bakwai. Sun yi albashi, sun yi komi, sun yi ɗaukaka, sun yi samun dukiya, kuma an yi kula da su, kuma security su sun yi na gwamnati yawa. Ƙwarai ko. Da haka limammai su annan farko, duk wani wanda an kasan yana ɗauke da takalifin jama'a, to za ka ga albashi ne ya yawa. Na taɓa tambayar wani mai ɗaura lasifikokin harami, ni bincike shi, ni ce mai ni a albashin ladan, ya ce ladan in ya kiran sallah yana iya tahiya ce wani ya iƙama. Yace to ladan ɗin da ya kiran sallah riyal 16,000, wanda ya iƙama riyal 16,000, kuma duk 22 zuwa da 5 ake biyan albashi. Na tambayi wani malami zan tafiya sayan dabba hadiya, yana cikin mota ce yana ce mana larabci da shi, ne ce mini ni as-sana'a ta nace karanta sa ne kai. Ya ce menene albashi? Nace siri. Ya ce a ba siri ba ne, don ni tajwidi. Ya ce ni ina cikin Ummul Qura ina karanta sa, yana faɗa min. Ya ce nan ba ya hito da mota ba, kuma irin motocin ga manya da gwamnati ke hawa su suka jigila. Sai ce ba na hito da mota ba don kila bai kuɗi ba, ire iren ku nake bi don mu dan yi hira in dan ji daɗi. Ya ce wallahi tajwidi ne a karantar sa riyal 16,000 albashi na, naira 900,000 da wani abu tajwidi Asabar da Lahadi. To sai na gani a zai na in kwatanta kuɗi na a lokacin ina ganin kila ko 8,000 na duka amsa ko shidda, 900,000 kuma Asabar da Lahadi weekend. Ka gani da suka girma da malaman su talauci Allah ya ƙara musu, ko da waƙa suka ƙara samu, da waƙa suka ƙara samu.
Haka.
Amma sai ga mallami an ba da kuɗin addu'a, mallam an danne shi rawani ya tumbule, kuma wallahi ki sakin kuɗin nan ya san bai ce wani ai ta kullu ta tai bai sakin so wallahi ai ta kullu ta tai ya ki saki muna iya ki saki. Inna lillahi wa inna. Su malaman nan da ka zo addu'a nan ta kwana uku sun san bata inganta ba, wallahi wallahi sun san bata inganta ba addu'an nan, amma babu komai saboda cikin bala'in da suke ciki sai ga dan malami ya zo ya zauna ya ce ayi ila fi 200 kai cike fa. La ilaha illallah. Wallahi malam Allah ga gaji mu. Sai yasa duk wanda ke karantar da Buhari ya san babin ga sunan abubuwa waɗanda haramun ne, amma sai ya ga yayi saboda talauci. Allah ka agajin mallamin mu. To mu dai inna ma ju'ila al-imamu, an sanya liman li utamma bihi domin ai koyi da shi. Da haka fa idza kabbara fakabbiru, idan liman ya kabbara ku yi kabbara, wala tukabbiru hatta yukabbir, kada ku yi kabbara har sai yayi kabbara. Kaga kenan nan an ce liman in yayi kai, kaga kenan haramun na liman bai yi ba kai kai. Liman an zo an yi iqama bai tada hannu ba yayi kabbara, kai ne kaudin sallah sai laman sallah kai sai ka kabda baka da sallah. Duk wanda ya riga liman kabbara harama bai da sallah. Haka duk wanda ya riga liman ruku'i bai da sallah. Haka duk wanda ya riga liman sallah ma bai da sallah. Allah ya shirya da al'umma. Wa idza raka'a farka'u, in liman yayi ruku'i ku yi ruku'i, wala tarka'u hatta yarka'a, kada ka yadda ka yi ruku'i sai liman ya ruku'i. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ya Allah ubangijinmu godiya ta tabbatar maka. Wa idza sajada, idan liman yayi sujuda fasjudu ku yi sujuda, wala tasjudu hatta yasjud, kada ku yi sujuda sai yayi sujuda. Wa idza salla qa'iman, idan limamin ku yi sallah tsaye to fasallu qiyaman, ku ma mu ku yi sallah tsaye. Wa idza salla qa'idan, idan limamin ku yi sallah zaune bai da lahiya fasallu qu'udan ajma'ina, wajibi ne duk ma mu su yi sallah zazzaune. Ko ku diba wannan hadisi ba da haka in liman har sallah bai da lahiya raka'a biyu sallah isha'i bai da lahiya, eh to shi kenan sai ya zauna sai a isa zaune, kowa ma mu wajibi ne ya zauna. Wani nake kallo cikin Sunna TV ya ce wallahi bai taba ganin yanayi na jarabawa ba irin waɗanga shekaru da muka fuskanta. Yace wallahi ya ga limamin juma'a da ya raka uku ana mai subhanallahi ya zarce. Yace ga ladan ba ranar juma'a ba yayi kiran sallah ya kwada salatu da rana. Jama'a talauci ya kuma talauci ya ciyata wallahi. Allah ya kare mu. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ka yafe muna. Wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.